Cikin su yake cewa lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Wannan rana ta Arafa, yake cewa kamar dare lailatul qadri ne nami na cikin watan Ramadan. Kenan kaga shi ma yana da matuƙar farala, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa fa hadhihi an-nusus wa ghayriha tadullu ala, duka wa'annan maganganu faɗa-faɗa na malumma da sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai suna nuni ne akan cewa wa'annan kwanaki 10 suna da girman falala fiye da wasu kwanaki na kowace shekara. Daga cikin su aka ce har ya zuwa ma har da kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadan. Walakin layali al-ashr al-awakhir min Ramadan afdal min layali al-ashr Zulhijja, kamar yadda aka yi bayani yanzu. Kenan ya kamata mu zamanto muna ayyuka na alkhairi masu tarin yawa a cikin wannan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Ma yustahabu min al-a'mal fil ashr min Zulhijja? Wai wasu ayyuka aka yi so kayi a cikin wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja? Fa yanbaghi 'ala al-muslim, ya kamata ga kowane musulmi, an yastafti hadhihi al-ashara bit-tauba, tauba an-nasuha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda aka so ga kowane musulmi ya buɗe wannan watan na farko na watan Zulhijja, kwanaki 10 farko, an so ya fara shi da mi? Tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙanin tuba, sahihin tuba, wanda yake tauba taubatun nasuha ne. Wannan daga cikin tuba yana da sharuɗa ko? Sharuɗan tuba su ne guda nawa? Uku ko? Shuruɗu tauba na farko aka ce mi? Annadamu ala ma fata, mutum yayi nadama saman kan laihin da ya aikatan wannan. Wani ya to Allah ya'uda ila dhanbi, kuma yayi niyya ba zai koma saman kan wannan zunubin da ya ba. Sai aka ce kuma tarkul ma'asa, kuma ya bar wannan ai saban da ya bar shi kwata kwata, kai ƙara yin shi. To wannan shine sharuɗa na tuba. Sai aka ce to mutum an so yayi buɗe wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Summa yastakthiru min al-a'mali salihah, sannan ya yawaita yin ayyuka na alkhairi wanda suke kyawawa. Umuman dukkan aikin da aka ce aiki na alkhairi ne, to yi ƙoƙarin lullum kashi, ka yi ƙoƙarin yin shi a cikin wannan kwanaki 10. Thumma tata'akkad inayatihi min al-a'mal taliya, sannan ka huskanci abubuwan da zaka yi daga ayyuka wanda suke masu zuwa. Daga cikin su misali kamar da za a zana su yanzu, abubuwan da ya kamata ka yi, yin azumi. Fa yusunnul muslima an yasumu tis'a dhulhijja, an so ga musulmi, an sunnanta mai, sunna ce ta maki sallam, ya azumci kwana taran wannan na watan Zulhijja. Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam ay hatha ala al-amal salih fi ayyam al-ashr, yana daga cikin ayyukan da yake yi a cikin wa'annan kwanaki 10 na watan Zulhijja a farkon su, aka ce mahi yawan aikin da ya shine asyamu min afdal a'mal. Daga cikin mahi yawan ayyukan da yake na alkhairi shine mi? Ai azumtar wa'annan kwanaki 9 da watan Zulhijja. وقد اصطفاه الله تعالى لنفسه كما في الحديث القدسي، كما عند الله سبحانه وتعالى سبحانه cikin القرآن، cikin hadisi wanda ake ce hadisul qudsi, maganar Allah subhanahu wataala, qala Allah azza wa jal, Allah subhanahu wataala yake cewa kullu amali bin adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Lalle Allah subhanahu wataala yake cewa dukkan aikin ɗan adam nashi ne, shi ɗan adam ɗin nan. Sai yake cewa illa siyam, amma banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah yake cewa shi azumi nawa ne, kuma ni nake ba da ladan shi, ni nake sakautawa da shi. Wannan akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa qad kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yasumu tis'a Zulhijja, ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya kasance yana azumtar wannan kwanaki 9 na watan Zulhijja. Daga hadisin da yake cewa daga an Hunaida bin Khalid an imra'atuhu an ba'da azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر، أول اثنين من شهر وخميسين. Wanda kuma manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance yana yin wannan azumi guda 9 cikin wannan wata na Zulhijja na farko, sannan yana azumta Ashura, sannan kuma yana yin kwana.